Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk da mai aikata wani kuskure kafin ya mutu, Ubangiji Allah ka bashi ikon tuba. Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka sa ƙarshen mai kyau. Wanda yake fama da wani kunci na talauci ko na rashin abinci ko kuncin rayuwa ko rashin jin daɗin rayuwa, Ubangiji ka buɗa masa cikin arzikinka, domin kai ne wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. To, mun dawo dangane da wannan topic namu, za mu yi maganganu kamar yadda kowa yake, kuma ba bisa cin mutunci ba, ba bisa wulaƙanci ba, ba bisa ƙasƙanci ba. Mun taɓa yin wani gwamna wanda ya taɓa buɗe baki ya ce shi bai ga ci gaban da almajirci ya kawo ba da almajirai. A dalilin wannan ne ya sa a sassamo su damammaki ta matsawa masu yin wannan karatu. To a lokacin ai kaga na farko shi nassi na Alƙur'ani ya ce hurrimat alaikumu ummahatukum wa banatukum wa akawatukum wa kalatukum wa banatul laki wa banatul lukul wa ummahatukum allati arba'anakum wa akawatukum min ar-raba'a wa ummahatun nisa'ikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakaltum bihin fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaihinna. Yan uwa, Alƙur'ani gaskiya ne, kuma duk wanda ya ji mun yi kuskure ya gyara mana da bakin shi ko da zuciyar shi, domin shi kitabun azizun ne. Akwai sanda zaka iya faɗa, kuma dama gwanin abu da mai koya su suke ɓatawa. Wanda bai damu da abin ba ina ruwan shi, balle har ya zo ka gyara mishi. Wai ba ma guji an ce sallah tana da wuya, ya ce ko ka damu da ita. To kaga wannan haka yake. To saboda haka sai muke so mu fahimtar da mutane ba fa ci gaba ba ne ba mu da shi ko ba mu san yadda zai ba. A yo baturan me? Tun da Allah iyo duniya babu wani mutumin da ya taɓa yin abu ba tare da ya koya ba, sai dai in ka kalli kaɗan kai kayo wanda ya fi shi, sai illa ƙalilan minhum. To me aka koya wa 'yan Afirka? Me aka koya ma 'yan Najeriya? Me aka yi musu wanda za a iya cewa eh wannan ya fa wanda gwamnatin take riƙe da su, balle mu wanda dama su mun yi hannun riga da su tun fil azal. To saboda haka su ma waɗanda suke ɗauke da su babu wani a yanzu akwai wanda ya shekara 40 fa yana neman aiki bai samu ba, balle kuma mu da ba mu shiga hanyar ba. To nata ma ta fi ƙarfi, sun fi ƙarfinta, kuma kullum ana rage yawan ma'aikata. Ina ga a ce shekara nawa kai kana bauta mata? Idan ba yaudara irin ta Yahudu ba da mutanen mu kwakwalwarsu ya tafi wani guri. Tun da aka faru duniya fa har yau babu wani nasara ko wani Yahudu wanda ya kirkiro wani magani ce ga wannan ƙwayar idan ka sha ba za ka mutu ba ko ba za ka tsufa ba. To ashe duk ƙaryar banza suke. Da Allah iyo mu iyo mutuwa, su kuma sai su ce eh to ƙarya ne, su kuma sai su yi wata halitta wacce ba mutuwa, wataƙila ma ta nan sai mu gani mu fi sha'awarsu. To wannan rashin kunyar da mutane suke shiga su ta tsalle-tsalle, Ƙur'ani ya hana. Wani guri ma sai aka ce da gurin da shaidan yake wa mutane umarni, wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadala wallahu wasi'un alim. Bayan wannan da ayoyi wanda Allah da yawa yake wa bayansa misalai, domin me wani guri ana ƙaunan ko mutanen za su gane yadda gaskiya take su juyo mata. To mutumin da bai taɓa baka wani abu wanda za ka sha ka fasa mutuwa ko ka fasa tsufa ba, amma duk abin da Allah ya zo maka da shi ya canza maka shi. Sannan har yanzu fa babu wata dari sunan wata aljanna da suka fito mana da ita cewa eh su idan mai bautar Lata da Manata da Uzza ya mutu ga cikin aljannar da zai shiga, mu kuma ba irin tamu bace, to sai mu san mu da su akwai bambanci. Komai ba akan business suka gina shi. Mu kuma da Allah ya mu da toshewar ƙwaƙwalwa, mu kuma dole ma yau in ba kana bin ra'ayin Yahudu da Nasara ba kai baka gane ba. Kuma saboda yardansu da business ɗin da suka kulla a kansu, wannan ya ce mu kowa aikin banza ne, wannan ya ce wa kowa aikin banza ne, kamar yadda malaman ƙasar mu suke yi yanzu. Kamar yadda malaman mu suke yi yanzu. To saboda haka kaga a cikin wannan lamari mu sai muka ga Allah ya haranta shan giya, Allah ya haranta zina, Allah ya haranta caca. Innamal kamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Sai Allah ya ce fajtanibuhu, fajtanibuhu. To duk irin waɗannan da Allah ya ce kada a sha giya, kada a yi zina, kada a yi caca, kada, sai Allah ya ce fajtanibuhu ma kawai. Ka gani? To shi kuma Yahudu da ya zo ya ce a'a ku nisan, da Allah ya ce kar ku nisan, ku nisance su, shi kuma Yahudu ya ce shine ci gaban su. Yanzu wannan kattin da suke zuwa su ta tika rawa da zinduma zindiman yan mata.
In haka muka ce za mu yi, ko kuna tunanin mu ba mu da hanyar da za mu ƙirƙiri hanya? Wallahi ba sai wata gwamnati ta biya mu ba, za mu ɗauki nauyin duk wani almajiri da yake ƙasar nan da yadda za mu yi mu samu ci gaban da za mu iya riƙe duk wanda suke tafiya a harkar mu. A ban mu da ilimin da muka samu na ci gaba. Shi Yahudu fa da Allah ya ce mai fatu bi suratin min mislihi, har yau fa bai zo da shi ba. To har yau alu ɗin nan da muka sani a alu alƙur'ani, har yau fa shine alun nan. A zamanin da in ana so a rubuta tiriliyan 1, daga 00 za a yi ta ƙarawa ɗaya ne a farko. To idan wani ya zo ya share ɗayan, wancan zirikan sun tashi amin. Amma larabci da ya zo ya koya ma ga ɗaya ka haɗa ta da biyu ta zama uku, uku ka haɗa ta da biyu ta zama biyar, biyar ka haɗa ta da biyu ta zama bakwai. Amma dai sai aka ce wannan ba shi ba ne ba, ba a iya ba. Kuma babban abin mamakin wannan sihirtan, masihirtan na gasken mutanenmu sun ƙi gano su har yau, kuma sauran cikin namu ake ta caccaka. Duk irin wannan farfagandan da suka yi wa musulunci da wanda suke bin hanyar musulunci, hanyar taku an daƙile, wani ci gaba da za ku kawo an daƙile. Ba ma wai Najeriya ba, Afirka gaba ɗaya wacce ƙasa ce Turawa suka batta ta yi abin da take so? To a banmu muna da yadda za mu ƙirƙiri jami'o'i namu da makarantu wani duk yaro in ya koma, wallahi ba ma za mu ɗauki baƙin bokon ba. In ka ga mun ɗauki boko mun haɗa guri ɗaya dai a zero wallahi. To kuma dama nan tun kafin Yahudu ya zo akwai zero. To saboda haka Yahudu ba shi ne farkon zuwa duniya ba. Mu mun sani a tarihi na Alƙur'ani Annabi Adamu shine fara zuwa duniya. To me yasa komai sai mu ce dai su? Annabi Adamu ya bambanta da wani launi ne da ya zo da wani musulunci ne wanda aka ce he wannan musuluncin kake kai ne musulmi, ko su ko masu bin wancan addinin sannan sai kai wannan addini shine na Annabi Adamu? Ga addinin tun farko da muka samu, amma sai in aka zo wurin wannan maganan sai a dinga cewa wai mushrikai yan ƙungiya masu bin addinai. Idan irin waɗannan waɗanda muke tare muke sallah muke la ilaha illallah tare Allah yake nufi, Allah ya tsinan albarka. Ga mushrikai waɗanda ba su yarda da Allah ba, Lata da Manata da Uzza da sauran abubuwan da suke bautawa, mai ta ƙoƙarin ya za a yi su gane su zo kullum muke kuke aibanta junanmu. To menene why not? Menene wai mu ba almajirci me kuka tanadan mana? Idan gyaran kuke so ku zo ku samu manya-manyan malamanmu, su suka karatun, su suka ga amfanin ci gaban, su suke yawo manya-manyan ƙasashe yadda kuke yi, tunda su suke tare da ku. Idan suka zo sai su ce eh to tunda muna bin hanya, ga wata hanya da za a kawo a ci gaba. Amma ba yanda gwamnoni suke hana a caɓan Najeriya ba, kawai a waye gari a ce gobe duk wani ɗan acaɓa an hana shi, ko ba a fito ma da abin yi ba, kaga ka zama ɓarawo ko ɗan fashi da makami ko ɗan kidnap. Duk wai wace ce ta sa mutane suka zama haka? Gwamnati ne da zafafa wa mutane. Wallahi wallahi ni na tabbatar a irin wannan mutanen da kuke kallon mu gidadawa, idan mulkin ƙasar nan a hannunmu yake, wallahi bayan da za a yi a ce mu duk wani malami ma na kowace ƙungiya mun yarda da shi ya mulke mu, amma dai a tsaya a bi abin kan adalci, a wa kowace hanya adalci. Tunda kun kasa, ku ba mu mu ma ku jarraba irin namu na shekara 4 ma, dukkanmu ya haɗu guri guda ku gani. Amma shekara 18 ana neman abu ɗaya an kasa ganin ƙarshe shi, saboda abin ya zama business, kuma ba wanda ya isa ya fito ya faɗa. Yahudanci ne fa, kun riga kun sani. Allah cewa ya fatu bi suratin misli, har yau sun kawo. To mu za mu bar nasin ma banda a zero ba za mu haɗu da su ba, za mu dinga ba almajiran mu ilimi wanda duniya za ta amfana da shi. Wallahi wani lokacin ba ma sai an siya ba. In banda mun rufe da malaman mu an tsatsaya ɓoye ɓoye, wai har yau wai sai an zauna ana cewa wai bature ne kaɗai zai iya ƙirƙiran kaza. Mugunta da hassada da mutane ba a san jama'a ta Muhammadu Rasulullahi su ci gaba. Ba shi ne ba dai kawai. Yanzu da ka fito da wata hanya aka ga za ka taimaki mutane, hankalinsu zai dawo kanka, sai a zo a yanki wani rehe na wata ƙungiya sai a kafa maka shi. Sai a ce kai dan ƙungiya kaza ne. Kaga ba ka da ikon ta inda za ka ci gaban karatun za ku je mu ɗauke da shi. Yanzu mun yi fashin baki, za mu ci gaba da faɗan yadda abubuwan suke tafiya insha Allah.